يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu bibiyan mu cikin wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ma Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu damar sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri wanda a cikinsa muke bayanin matsayi da martaban sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Alƙur'ani mai girma. Alal haƙiƙa, kamar yadda ya gabata a cikin darussanmu da suka gabata, mun yi ƙoƙarin yin bayani akan su wane ne sahabbai ta hanyar bayanin kashe-kashe da nau'o'i na mutane a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda muka ga cewa mutane a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kashi uku suke. Akwai kafirai waɗanda suka kafirce ma Allah Maɗaukakin sarki a bayyane da ɓoye. Akwai kuma munafukai waɗanda suka kafirce ma Allah Maɗaukakin sarki a ɓoye amma suka bayyana musulunci don gudun kada a yaƙe su a halatta jininsu. Sai kashi na uku su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato mu'minai kenan, waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ɓoye da kuma bayyane gaba ɗaya. Sa'an nan muka ga yadda Alƙur'ani ya rarrabe mana tsakanin waɗannan nau'o'i na mutane da bayanin siffofinsu don mu san kowa da matsayinsa. Sa'an nan kuma muka ga wato yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin matsayi da darajoji da martaba ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato waɗanda suka yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallama, suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki a bayyane da ɓoye gaba ɗaya. Cikin abin da ya gabata mun ta bibiyan wasu daga cikin muhimman ayoyi da suka bayyana falaloli da matsayi na sahabban, har inda muka zo kan ayar nan ta cikin Suratul Hadid, wacce take bayanin cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawarin aljanna ma dukkan sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi ƙoƙarin nuna yadda ayar ta tabbatar da haka, saboda a cikinta Allah Maɗaukakin sarki yake cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu daraja. Allah Maɗaukakin sarki yake bayanin cewa waɗanda suka ciyar da dukiyoyinsu kuma suka yi yaƙi, to ba za su daidaita da waɗanda kuma suka ciyar suka yi yaƙi bayan fathu ba, bayan wato sulhul Hudaybiyya. Sai bayan Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin cewa ba za su daidaita ba waɗanda suka ciyar suka yi yaƙi kafin fathu al-Hudaybiyya, wato sulhun Hudaybiyya kenan, waɗannan Allah Maɗaukakin sarki ke cewa su ne waɗanda suka fi girman daraja akan waɗanda suka ciyar wato daga baya kuma suka yi yaƙi daga baya. Amma sai Allah Maɗaukakin sarki ke cewa kullan Wa'adallahu alhusna. Dukkan ɓangarorin guda biyu Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu alkawarin alhusna. Alhusna, kamar yadda ya gabata mun ga abin da ake nufi da shi ko abin da Allah Maɗaukakin sarki ke nufi shine aljanna. Don haka wannan ayan ta ƙunshi dukkanin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato waɗanda suka yi yaƙi suka ciyar kafin sulhun Hudaibiyya da kuma waɗanda suka yi yaƙi suka ciyar da dukiyoyinsu bayan sulhun Hudaibiyya. Dukkansu waɗannan ɓangarori guda biyu, duk da cewa akwai fifiko tsakaninsu, na farko sun fi na biyu matsayi, amma Allah Maɗaukakin sarki duka ɓangarorin guda biyu ya yi musu alƙawarin alhusna. Alhusna, ma'anan alhusna wato aljanna kenan. Saboda haka da wannan aya malamai suke tabbatar da cewa dukkan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 'yan aljanna ne. Don haka babu wani laifi da za su yi wanda zai cutar da su bayan Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya yi musu alkawarin aljanna, saboda Allah Maɗaukakin sarki baya saba alkawarinsa. To daga cikin ayoyi da suke tabbatar da wannan sakamako mai girma na cewa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dukkansu 'yan aljanna ne, akwai wannan aya wato ta Suratu Muhammad, ayar da a cikinta Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin siffofin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sa'annan kuma wato ƙarshe ya yi musu alkawarin wato gafara da kuma lada mai girma. To ita ma wannan ayan tana daga cikin ayoyi da suke tabbatar da kasancewar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu 'yan aljanna ne, kamar yadda bayani zai zo a gaba insha Allahu. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Cikin wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yake bayanin wato tabbatar da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa Muhammadun Rasulullah, wato Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya biyo da bayanin siffofin sahabbai, wato su ne waɗanda suka yi imani suke nan tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi, ashidda'u alal kuffari, masu tsanani ne wa kafirai, masu tsanani ne makafirai, ruhama'u bainahum, amma masu jin ƙai, masu tausayi a tsakaninsu. Ma'ana tsananinsu duka akan kafirai yake, ba a tsakaninsu ba. Amma in a tsakaninsu ne kan babu abin da ke tsakaninsu sai tausayin juna da kuma jin ƙan juna. Tarahum ruk'an sujjada, za ka gansu kullum suna halin ruku'u da halin sujada ma Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana mutane ne masu yawan ibada, masu yawan sallah ma Allah. Ma Allah kawai suke wannan ibada, saboda Allah ya ce yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Suna kasancewa a wannan hali na sujada da ruku'u ma Allah Maɗaukakin sarki ne, suna masu neman falala a wurin Allah Maɗaukakin sarki, wa ridwanan, da kuma neman yarda a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine halinsu, Wannan shine yanayinsu waɗanda suka kasance tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alaman su ta yadda ake gane su shine ana gane su ne daga alama da gurbin sujada a fiskokinsu, saboda yawan sallolinsu da kuma yawan yin sujada ma Allah Maɗaukakin sarki, har gurbi da alama na sujada ɗin yakan bayyana a fiskokinsu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce zalika mathaluhum fit taurati, wannan shine misalin su a cikin attaura, littafin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ma Annabi Musa alaihi salam. Wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shata'a, amma misalin su kuma a cikin littafin Injila, wato littafin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ma Annabi Isa alaihi salam, kazar'in, kamar wato shuka ne, akhraja shata'ahu, wanda ya fitar da karansa, fa'azarahu fastaghlaza, sai ya ƙarfafi wannan shuka ɗin, wannan karan ya zama ya ƙarfafi shuka ɗin, fastaghlaza, ya yi ƙarfi, ya yi kauri, fastawa ala suqihi, har ya miƙe ya daidaita ya tsayu akan wato karansa ko sanda ko kara na wannan shuka ɗin. Yu'jibu zurra'a liyaghiza bihimul kuffar, yana birge wato azzurra manoma, yana birge su. To wannan shi ne misalin su a cikin wato littafin Injila, littafin Annabi Isa. Sai Allah ya ce liyaghiza bihimul kuffar, don Allah Maɗaukakin sarki ya fusata ya sa baƙin ciki ma kafirai da su, yadda sahabbai suka kafu, suka taso abin sha'awa, suka kafu akan yin imani da Allah Maɗaukakin sarki da taimakon addinin Allah da taimakon annabinsa, da kuma yadda suka kafu suka tsayu wajen ibada ma Allah Maɗaukakin sarki. To Allah ya ce liyaghiza bihimul kuffar, wato don kafirai su ji zafi, su ji haushi, su rinka jin haushi. Sai Allah ce wa'adallahu allazina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawari ga waɗanda suka yi imani daga cikinsu. Allah ya yi musu alƙawarin suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu alƙawarin maghfiratan, wato gafara, wa ajaran azima, da kuma wato lada mai girma. Wannan shine abin da ita wannan aya ta ƙunsa, tarjaman ita wannan aya kenan, wanda a cikinta wannan ayan ta ƙunshi bayanin siffofin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma siffofin nasu hatta Allah Maɗaukakin sarki a cikin littattafai da suka gabaci Alƙur'ani Allah ya buga misalinsu a cikin littafin Attaura, littafin da aka saukar ma Annabi Musa, da kuma wato littafin Injila wanda aka saukar ma Annabi Isa alaihi salam. To wannan ayan tana bayanin falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato waɗanda suka yi imani da shi kuma suke tare da shi, waɗanda suka yi imani da shi kuma suke tare da shi, don mu fahimci cewa lallai wato banda waɗanda ayar ko falalan da ke cikin wannan aya ɗin baya banda waɗanda suke tare da shi amma ba su yi imani da shi ba. Daga cikin aya ɗin akwai dalilai masu yawa da za su nuna mana haka. Daga ciki yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin yanayin sahabbai, tarahum ruk'an sujjada, za ka gansu suna halin ruku'u da sujjada, yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, Wannan shi ne yake bambance tsakanin sahabbai da munafukai. Saboda ko da munafukai suna yin sallah, suna yin sujada, suna yin ruku'u, to su ba suna yi ne yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana ba. Shi yasa wannan ayan ba tana magana ne da mutlaƙin dukkan wanda yake tare da manzon Allah ba, tunda Allah ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi. Mun sani a zahiri munafukai ma suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma wannan ayan in muka duba ma'anonin da ta ƙunsa za mu ga cewa sam ba da munafukai ake magana ba, ba sa cikin wato madlulin wannan ayan. Saboda Allah ce yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwanan, suna masu neman falala a wurin Allah Maɗaukakin sarki, wa ridwanan kuma suna masu neman yardarsa. Saboda haka da wannan za mu san cewa mu'minai ake magana, su ne wato sahabban Annabi kenan sallallahu alaihi wasallama. Kuma can ƙarshe ga ma inda Allah yake bayanin cewa wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati. Kaga wannan ma siffa ce ta mu'minai, su ne waɗanda alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, sa'an nan wa amilus salihat, kuma suka yi kyakkyawan aiki. Banda munafukai, munafukai ba su asali ma ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da Allah ba, kafirai ne a ɓoye, a cikin zukatansu kafirci ne, duk da suna bayyana wato musulunci don tsoron takwabin musuluncin. Istaslamu, miƙa wuya suka yi don tsoron kar a halatta jinanansu, kamar yadda aka halatta jinanen sauran kafirai waɗanda suka bayyana kafircinsu a bayyane da ɓoye. To tunda mun fahimci cewa wannan ayan tana magana ne akan sahabbai kawai banda munafukai, duk da cewa su ma munafukan za a iya cewa suna nan tare, suna nan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a tare da shi, amma sai mu ce saboda waɗannan abubuwan da muka ishara zuwa gare su, ba ta magana akan duk, ba wai tana magana akan mutlaƙin dukkan waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne wanda har za a iya shigar da munafukai. A'a, sahabbai kawai ake nufi. Su waye sahabbai? Su ne waɗanda suke tare da manzon Allah kuma suka yi imani da shi, saboda abin da muka yi ishara yanzu a cikin aya ɗin. To sahabban da ake magana, wato waɗanda suka yi imani da manzon Allah kuma suke tare da shi, shin wani sashe ne nasu banda wani sashe? To idan muka duba ayan, muka yi ta'ammuli, muka yi nazari a cikinta, za mu ga lallai ta ƙunshi dukkan sahabbai ne. Saboda dalili na farko, saboda ai Allah cewa yi wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi, ma'ana sahabbai da suka yi imani da shi. To wannan allazina ɗin a wajen malaman larabci wato suna ne wanda yake ɗaukan ma'anan gamewa. Wato in an ce allazina min alfazil umum, yana daga cikin lafuza da suke nuna wato ya game dukkan wanda ake magana da shi. Don haka cewa da aka yi wallazina ma'ahu, wato dukkan waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama akan imani, wato dukkan sahabbai kenan. Don haka wannan lafazin allazina ɗin lallai yana tabbatar mana cewa dukkan sahabbai ake nufi da wannan aya, dukkan sahabbai ne. Yawwa, shi yasa wato malaman tafsiri, kamar in ka koma cikin tafsirin Ibn Atiyya da irin su Al-Baharul Muhit na Abu Hayyan Al-Andalusi, yake cewa wa qawluhu wallazina ma'ahu isharatun ila jami'i sahabati inda al-jumhur.
Yace faɗin Allah Maɗaukakin sarki wallazina ma'ahu, wato ana ishara ne zuwa ga dukkanin sahabbai inda jumhur, a wurin jamhurin malamai na tafsiri sun tafi ne akan cewa duka sahabbai gaba ɗaya ake magana akai. Duk da cewa ya ce wa haka Tha'labi an ibn Abbasin anna al-ishara ila man shahida al-Hudaybiyya billazina ma'a. Duk da cewa an samu Tha'labi ya yi hikaya daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma cewa wannan suna na allazina ɗin nan ishara ne zuwa ga waɗanda suka halarci Hudaybiyya kawai, wato waɗanda suka halarci sulhun Hudaybiyya, kusan mutum 1,400 daga cikin sahabbai. To amma wannan kamar yadda aka ce haka a Tha'labi, wato ba shi da ƙarfi sosai. Abin da yake jumhur suka tafi a kai shine me? Wato dukkan sahabbai ake magana, dukkan sahabbai ake magana. To sa'an nan kuma kamar yadda muka gabatar a baya, magana akan faɗin Allah Maɗaukakin sarki inda Allah yake cewa yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. A cikin wannan malamai suke cewa Allah Maɗaukakin sarki yana tsarkake niyyar sahabbai ne. Ma'ana tunda Allah ya ce yabtaghuna, suna ruku'u suna sujjada ne fa a halin suna neman yardan Allah Maɗaukakin sarki da falala daga wurinsa. Wannan akwai me? Akwai tazkiyatu nawayahum, akwai tsarkake niyoyinsu. Ma'ana Allah ya yi shaida akan niyoyinsu cewa suna bauta ma Allah ne da ikhlasi da neman yardan, a bisa neman yardan Allah. Kun ga kenan ashe qat'an ba ma maganan wani ya ma i'tiradi ya kawo ma magana ya ce ai akwai munafukai ma suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda mun riga da mun san cewa wato munafukai kafirai ne a cikin, sun ɓoye kafirci a cikin zukatansu. Don haka wannan aya da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗin haka cewa yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwanan, ma'ana yabtaghuna fadlan min Allahi, suna neman falala a wurin Allah, wa huwa aljanna, shine aljanna. Ma'ana suna yi suna masu neman aljanna a wurin Allah Maɗaukakin sarki, wa ridwanan, da kuma yarda na Allah, wa huwa ridallahi anhum, suna yi ne suna masu neman yardan Allah gare su, ma'ana Allah yarda da su. Wa hadha alwasfu li jami'i sahabati inda al-jumhur. Wannan sifa da Allah ya siffanta sahabbai da shi a cikin wannan ayan a wajen jumhurin malamai, kamar da dai muka gabatar a baya, ta shafi dukkanin sahabbai ne. Wannan magana Ibn al-Jauzi haka ya faɗe ta, haka ya fassara ayar a cikin tafsirinsa Zadul Masir. Don haka idan muka duba za mu ga wannan yana daga cikin abin da zai mana ishara zuwa ga cewa ashe lallai wannan aya tana ishara zuwa ga me? Tana ishara zuwa ga cewa sahabbai 'yan aljanna ne, tun da gashi yabtaghuna fadlan min Allah. Malamai suna fassara fadlan min Allah da aljanna da kuma yardan Allah. To inda asali kuma fi fitowa ƙarara, inda kuma muka nufa shine ƙarshen aya ɗin, inda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi alƙawarinsa gare su. Allah ya ce wa'adallahu allazina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, minhum, daga cikinsu, Allah musu alkawarin maghfiratan, Gafara, gafarta zunubai, ma'ana Allah zai gafarta musu laifuffukansu da zunubansu da suka aikata. Wa ajaran aziman, kuma ya musu alkawarin lada mai girma. Ya yi musu alkawarin lada mai girma. To sau da yawa idan mun zo muna bayanin cewa wannan aya tana magana akan falalan sahabbai gaba ɗaya, mukan samu i'tiradi daga wajen wato waɗanda suke ganin cewa sahabbai ba 'yan aljanna ba ne, a cikinsu akwai 'yan wuta, a cikinsu kaza, ta yadda in suka tashi ma wurwurinsu da arin gizo sai ma suna lissafa munafukai a cikin sahabbai ɗin. Alhali mun riga da kullum muna bayanin cewa a rabe suke. Alƙur'ani kasancewansa alfurqan, mai rarrabe ƙarya da gaskiya da masu ƙarya da kuma masu gaskiya, to ya bambance tsakanin munafukai da kuma mu'minai a zamanin manzon Allah, wato sahabbai kenan. Hanyar su ba ɗaya take ba, ba ɗaya ce ba. Sa'an nan kuma Allah ya bayanin siffofin kowane ɓangare kamar da muka gani a darussanmu na baya. To duk da cewa yanzu abin da muka gabatar a baya ya yi bayanin cewa ga waɗanda ake magana da su, to amma duk da haka ba su gushe ba, in aka zo nan ƙarshen ayan sai sun zo sun yi jayayya, sun ce ai Allah cewa ya yi minhum, wasu daga cikinsu, haka suke faɗi. Don haka malamai sun yi mana bayani a game da wannan kalma minhum, wannan kalma ta minhum. To shin wannan min ɗin nan ta ɓangare ce ko kuma min ɗin nan ta bayani ce? To alal haƙiƙa wannan ayar tana nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawarin gafara da kuma lada mai girma ma dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan minhum ɗin nan ba wai tana nufin cewa wasu daga cikinsu ba ne, saboda dalili akan cewa wannan aya ɗin, ai wannan minhum ɗin, wannan kalmar ta zo ne don yin bayani, amma ba ta zo ne a matsayin ware wasu ta bar wasu ba. Shi yasa malaman tafsiri kamar irin Ibn Jarir at-Tabari, shugaban masu tafsiri, yake cewa yadullu ala anna Allah wa'adahumul maghfirata wal ajra al-azim alladhi huwa al-janna. Wannan ayan faɗin Allah madaukakin sarki wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima, ayar tana nuni akan cewa Allah madaukakin sarki ya yi musu alkawarin almaghfira, gafara. Allah zai gafarta musu zunubansu. Ka kenan anan ai dama mun san cewa sahabbai za su iya yin laifi, su iya yin kuskure, su iya samun zunubi, amma kuma Allah ya musu alkawarin zai gafarta musu saboda faɗin falalar Allah Maɗaukakin sarki da kuma falalar da ya yi musu masu sahabbai, kasancewarsu sun yi imani suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya yi musu alkawarin al'ajar al'azim, sakamako mai girman gaske. Menene wannan sakamako? Allazi huwa aljanna, wanda shine aljanna. Don haka ashe kenan wannan ayan tana nuni akan cewa Allah ya yi alkawarin aljanna ma sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Ibn Jarir din ya ci gaba da cewa wa qawluhu minhum, faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum ɗinnan, ya'ani min ash-shat'i alladhi akhrajahu az-zar wa hum ad-dakhiluna fil islam ba'da az-zar'i alladhi Wasafa rabbuna tabaraka wa ta'ala sifata. Ma'ana wannan minhum ɗin nan ya koma ne zuwa ga can magana akan wato akhraja shata'ahu fa'azarahu ɗin nan wanda ya gabata a baya. To don haka maganar da Ibn Abbas, Ibn Jarir at-Tabari ya tabbatar mana a nan shine fassaran cewa al'ajarul azim shine aljanna. To haka kuma in ka duba sauran maganganun malaman tafsiri wajen taujihin ma'anan minhum ɗin nan, wato daga cikin malaman tafsiri irin su Ibn al-Jauzi, irin su Zajjaj a cikin Ma'anil Qur'an, da irin su Al-Baharul Muhit na Abu Hayyan da Qurtubi da sauransu, abin da suka tafi akai shine wannan minhum ɗin nan, wato akwai maganganun malamai guda biyu a kanta. Daga ciki suka nuna cewa an takuna minhum hahuna takhlisan lil jinsi min ghairihi kama taqulu anfiq nafaqataka min ad-darahim la min ad-dananir. Ma'ana wannan min ɗin nan ma'ananta shine bayani ne na jinsi dan a ware jinsin da ake buƙata ba daga waninsa, daga wani jinsin na daban. Ma'ana ana nufin su dai sahabban, in an ce minhum ana nufin su sahabbai din. Yawa ma'ana na biyu kuma ana ganin cewa ma'anansa shine an yakuna al-ma'ana wa'ada Allahu alladhina aqamu minhum alal imani wal amali salih. Ma'ana waɗanda suka doge akan imani da kyakkyawan aiki. Duk da dama mun riga da mun san cewa sahabbai su ne waɗanda suka yi imani, suka kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka yi imani kuma suka mutu akai, ma'ana suka doge akan haka. To wannan yana daga cikin wato yadda malamai suke taujihin ma'anan minhum din, saboda kamar yadda muka gabatar cewa ita ayar gaba ɗaya tana magana ne akan dukkanin sahabbai, kuma waɗanda suka yi imani ake nufi, wato waɗanda suke tare da manzon Allah, waɗanda suka yi imani daga cikin su ne wato sahabbai kenan. Don haka banda munafukai. Don haka da wannan za mu ga cewa lallai wannan ayan tana tabbatar da wato cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkansu 'yan aljanna ne, saboda ma'anan wa ajaran azima ɗin nan wato ana nufin al'ajarul azim shine aljanna. Don haka mu Ahlus sunna mun yi imani, mun yarda saboda dalalan waɗannan ayoyi ɗin cewa dukkan sahabbai 'yan aljanna ne. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yarda a gare su gaba ɗaya. Ana nuna min lokaci yayi a nan, insha Allah za mu dakata, sai kuma wani shirin namu na gaba inda za mu ci gaba. Muna fatan abin da muka faɗa na daidai Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lada a kansa, abin da muka yi kuskure Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.